Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kuma da nake gaina. Idan kai ɗan Afirka ne baƙi, to ku saurari wannan bidiyon. Wannan bidiyon ba komai ba ne cikin shi gaskiya. Mu baƙaƙe, ka san kai wane ne baƙi d'abord, yannan kuma ka san inda za ka. Surtout baƙi, babu abin da zamanto ya sharja maka ne daga cewa har Kiristoci daga Musulmai, kamar addini ya zamanto wanda ya zamanto su Kirista sun ɗauki Bible sun ce Yahudawa da Turawa 'yan uwansu ne. Mu ko Musulmai mun ɗauki, mun sharjawa kanmu da cewa Larabawa 'yan uwanmu ne. To kuma da wannan 'yan uwantaka ne suke bautar da mu, suke azabtar da mu. Kuma ba komai ba ne illa bancin wannan hadisi wanda ya bayanin cewa al-muslim akhul muslim. To wannan hadisin da gaske ne. To amma est-ce que su Larabawan ko su Turawan, inda zamanto shi kan kanshi Bible da kuke gani, annabi da aka sauka sama shi, Bible na da ba da ruɗani kamar Bible na yanzu zamani, saboda suna da Nouveau Testament, Ancien Testament, shine ya rikirkita kan Kiristoci nan. Amma Kiristoci na da sun san da cewa Musulunci gaskiya ne. Wasu sun musulunta, har wasu suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi mai hommage à sa mission, suka ce mishi kuma Allah shi kiyaye da wannan mission da to da ita. Babu yadda ba su yi ba ya zamanto su ko Yahudawan da zamanto ba su karɓi addinin Musulunci ba. Menene yasa? Ba wai da cewa ba su yarda da addinin Musulunci ba, sun yarda da shi, sai dai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito a cikinsu ba, Yahudawa kenan. Kawai shine. Amma in dai ka ce wai Bayahude ya hi ka sanin ma menene Musulunci, kuma ya hi ka sanin waye Manzo sallallahu alaihi wasallam. Su hasada ce ta hana musu su shiga Musulunci. To a taƙaice dai ba shi nake so na tattauna ba, dan da jama shi baƙi ya rasu a faro mai da kokomi, yanzu ne ko samu mutum kaulasa. Menene ke faruwa? Wannan hadisi mai cewa al-muslim akhul muslim, to kai ka samu kanka da cewa baƙi kai kai ne tsakaninka shike da kake ganin wannan hadisi ya zama to je aiki, amma tsakanin Larabawa wallahi dibin bayu ne suke mana. Ka sani ma kuma Allah subhanahu wataala ce akwai shi Alkur'ani ya ce yake cewa idan bawa ya ga ana takura mishi ko a cikin ƙasar shi ne ko inda ya rayu ya abin gana, to shi hijira shi bar ƙasan. Annaba da dama sun yi hijira su bar ƙasar idan sun ga ana takura musu, amma mu baƙaƙe mu ke kanka mu ma da aka wulaƙanta. Na farko kenan. Kuma shi ya zamanto al'adu ma muna ƙarƙarin mu bar namu ne mu yi nasu. Pourtant a cikin al'adunmu akwai wanda ya zamanto ba su taɓa addinin Musulunci ba. Yau in kuka diba gani yadda muke koya ma mutane karatu a nan Afirka. Ka ga malami yana ba mutum kashi, shina sa mai mari kamar mahaukaci, shina sa mai ƙarfe kamar mahaukaci. Haka Laraba ke yi? Kun taɓa gani haka suke yi? En fait, kawai mu muna Musulunci ne kuwa. Shi muka ɗauko mun ka sharja ma kanmu har Musulunci ya zamanto ko mu muna tabbatar da kanmu ba mu sani ba. Kuma wala ke mu yi aiki da abin da Alƙur'ani ya ce. Wallahi kun san hadisan nan. Ku rage nisa a cikin hadisai. Ku rage nisa a cikin hadisai. Za ku ce mana wai zamani ne, menene da sauransu. To bari a ba ku wani ɗan ayar tarjama ya zamanto, ko a ce ku zaka tantance hadisai. In ba ku wani tarjama da zamanto za ku iya fahimta. A da, mayan-mayan shaidanu Yahudawa wanda suka ƙera rungumar Musulunci sun yi duk da za su yi su samo wasu ayoyi kamar da suke sauya Bible, suka sauya ma arna Bible yanzu suka ga dama yanzu. Shi sun bugu na arna su karanta. Har ku gani arna sun wasu sun hana sun yi karɓar Musulunci.
Suna iya mélanger wasu ayoyinsu can a cikin Bible, suna iya cakulewa, amma Alƙur'ani sun yi su cakule Alƙur'ani suka gaza. Gaskiya ne. To suka ce ina za su shiga? Su shiga hadisai. To shi yasa ku zan taka tsantsan da hadisai. Wallahi summa tallahi. Sun yi mélange sosai cikin hadisai. Shi ka ga Bayahudi ya yo ma hadisi ya zamanto, shi yasa ganin wani bi malaman mu suna wa'azi, sai ku ga hadisi wani ya karo da wani hadisi. Wannan gaskiya ce. Kuma musulmi, kuma baƙi ka sa ma kanka cewa kai ne kake ganin kalmar al-muslim akhul muslim nan, kai baƙi kai ne ke ganin wannan abu, amma can a su Laraba ne ko da alama. Kuma ka sa wa kanka cewa est-ce que Larabawan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, su ne a yanzu? Ku san sa wa kanku tunani. Da duk inda zaman to ƙasashen Laraba, duk inda baƙi kake ƙasashen Laraba, ka san da cewa kai bawa ne. In ka yarda ka yarda, in ba ka yarda ka yarda. In ba bawa kake shi ba ka armen da shi. Mutanen ba ku san gaskiya ko? Wannan saƙo ne zamanto gaskiya ce. In ka ga ana takura ma, ko dai in ka ga bai zauna ka bar shi. Allah ya halicce ka ɗan Adam, ya karrama ka. To gada ka kai kanka inda za a wulaƙanta ka. Allah ya ce kuma idan ka ce mishi nema, ya shimfiɗa ƙasar shi mai yawa. Ko ina ka je, hatta ma da ka je ƙasashen Larabawan nan gwanda ka je ƙasashen Turawa. Eh, ko ba komai can akwai ma dama inda zamanto su ma ba addinin ku ɗaya ba. Amma ka ga Balarabe, shi ko baƙi ya zamanto idan bai moriya a kanka, to baka da amfani a wurin shi. Da shi amma ainihin ka kai bawa ne shi ke dibin ka. To ku ko abin da zamanto ya bautar da mu, mu mun ɗauki musulunci ya zamanto mun na dibin kowa wanda kowa yake ya zamanto hakan nan kowa yake da mu. Yau sai ga malami ya hau shi na wa'azi, pourtant akwai baƙaƙe wanda suka taka rawar gani a cikin addinin musulunci. Shi ga malami shi hau shi na wa'azi ba ka tarihin baƙi wanda ya zamanto ya yi bajanta a cikin addinin musulunci. Ko tarihin Bilal da zamanto sananne, ya san sananne wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi lambar yabo a cikin sahabbai, Bilal. Shi ga da wuya ka samu malami mai ba su tarihin Bilal. To baƙaƙe sun ba su gudunmawa sosai a cikin addinin musulunci. Amma sai ga malam bai da ma wannan tarihi. Kullum Larabawa, kullum Larabawa. To ta za ku yi zamanto ku ce ɗaya kuke da su? Taya? In kuka dibi da kuke aka yi ta ma Makka nan da kuke gani, kawai dai ana zuwa na saboda shika-shikai na musulunci idan Allah baka iko. Amma Makka nan da kuke gani, ku dibi da su ƙara maka kuɗi. Su fa abin ya zan kasuwanci ne gare su. Mu kuma muke gani yanzu addini, amma su abin ya zan kasuwanci gare su. Ku tsakanin ku Allah inda a ce muku Ka'aba ga an sauka shi ta a cikin baƙaƙe ne, ko ta ma Balarabe ya zaka sallah. Allah ya datar da mu. Amma ka sani cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duniya baki ɗaya. Kuma babu inda Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata fata ta wata fata, babu. Kuma babu inda an ce Alƙur'ani wani ya wani. Kai baƙi idan ka kaskasta kanka, wallahi za ka yi bayani gobe kiyama. Mu ne ke kaskasta kanmu. Inda a ce ai comparison na zamanto har kawai zamanto inganci na jiki, a ce wani ya wani, wallahi kai baƙi ka san da kai ingancin na jikinka ko duk inda za a zo yayi. Kai ne ƙarfi, kai ne sauƙin fahimta, kai ne ina haihuwa, kai ne babu abin da zamanto Allah ya halicce ka da shi ba, babu shi, babu. To me yasa har yanzu baƙi ke jin ƙasƙasci? Saboda shi baƙi tare da ɗan uwanshi ake gama a ƙasƙasta shi. Allah shi datar da mu.